An ce ka ce.
Fitaccen malamin addinin Kirista na Rabaran Matthew Kukah ya bula na gaya wa duniya cewa ai babu wani dalili da zai sa shugaba Tinubu ya rinka kokawa akan irin halin haula'in da ake ciki a Najeriya, ya ce ya zama wajibi ya fidda Najeriya daga dukkanin damuwa. Yana mai cewa ba da tallafin taimakawa 'yan ƙasa fa ba shine maganin matsalar ƙasar ba. Yayin da shahararren marubucin nan Wole Soyinka ke tabbatar da duniya cewa da a ce Tinubu ya ji shawarar shi, da tun farko ma ba zai yi takarar shugaban ƙasa ba, amma dai ya ce tun da ya yi kuma dole ne a saisaita shi.
Asali da ake ci gaba da shagulgulan bikin Kirsimeti, jam'iyyar Labour Party na dai take tabbatar da 'yan Najeriya cewa kara haƙuri, tana jin raɗaɗi na hali da suke ciki. Da har aka ji shi ma Peter Obi na Labour Party na faɗi cewa kar wannan matsatsi dai ya sa 'yan Najeriya zuciyarsa ta mutu. Sai dai an ji shi ma da addinin Kirista Father Martin Kukah yana tabbatar da shugaba Tinubu cewa Allah da 'yan Najeriya ba za su yafe mara ba, ma dama bai fito da ƙasar daga cikin hali da yanayi da take ciki ba.
Da alamu dai tura ta kai bango game da tankin tankar da ta ɓarke tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma gwamnan jihar da aka ji tsohon na hannun daman tsohon shugaban ƙasa Jonathan. Mr. Edwin Clark ya bulla yana caccakar Wike da ya ce a gaskiyar magana Wike ba mutum ne mai godiyar Allah ba. Har ma da cewa ai wata ya riga ya tsaya da zai yi tona-tonan da kowa zai gane wayan Nyesom Wike da ya riƙe gwamna a jihar Rivers, da ya ce da karfa-karfa aka ɗora shi.
Duk da su kan lamirin da ake yi wa gwamnatin Fubara na cewa ya rattaba hannu akan jadawalin yarjejeniya da shugaba Tinubu ya jagoranta da aka matsa mar. Fubara da yake tabbatar da cewa ba kamar yadda al'umma suke ɗaukar yarjejeniyar ba ne. Amma ta rahotanni ke nunar da cewa Emefiele, tsohon gwamnan bankin Najeriya, da wasu mataimakan shugabannin gwamnati a lokacin wa'adin shi sun kara wa kansu albashi ba tare da sanin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3351 a daidai lokacin da al'ummar Kiristoci ke shan shagulgulan bukukuwan Kirsimeti a wannan rana. Yanzu haka dai wasu rahotanni na cewa da yawa dai suna cikin kunci da damuwa wajen shan shagulgulan da ya kamata a gana farin ciki da murna. Amma dai kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, musamman dai kayan abincin shan shagulgulan Kirsimetin da sauransu, sun jefa su a cikin damuwa. Wani rahoto dai ya ce tsadar mai ya sa abin hawa ya ƙara tsada, saboda haka da yawan Kiristoci ma ba su samu zuwa gidajensu ko garuruwansu na haihuwa domin shan shagulgulan Kirsimetin da suka saba yi duk lokacin da shekara ta zo ƙarshe irin wannan ba. Yayin da wani rahoton ya ce hatana kayan abinci da ya dinga tsawala yana tsuba tsada ya jawo su abincin shagulgulan Kirsimetin ma sun gagara, domin wasu daga cikin Kiristocin sun ce bunsurin naira 25,000 a bara yanzu ya haura naira 70,000, yayin da suka ce shinkafar naira 40,000 kuma ta haura naira 60,000. Suna masu cewa a gaskiya dai an yi bikin Kirsimeti ne kawai, amma ana cikin kunci, musamman ganin babu kuɗi a hannun mutane, sannan a bankuna ma babu kuɗin, saboda haka ana dai kawai juye-juye ne, ba abin da aka so shi aka samu ba. Sai dai shi shugaban hukumar nan ta tara a taran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya ta EFCC, Mr. Ola Olukoyede, da gaya wa 'yan Najeriya ke cewa lokaci yayi a yi taron dangin doke damuwar da ke dama ruwa a ɓangaren a tara a taran tattaro masu sace kuɗin Najeriya. Da shugaban hukumar EFCC da ya taya al'ummar Krista bikin murnar Kirsimeti ya ce ya zama wajibi dai a dunkule guri guda a tunkari masu tatike kuɗin Najeriya domin tabbatar da an dawo da dukkanin waɗanda suka sace kuɗin Najeriya. Da ya ce yaƙi da cin hanci rashawa fa ba na hukumar EFCC ne ita kaɗai ba, dole ne sai 'yan Najeriya sun ba da gudunmuwa domin tabbatar da an taka tarkon tattaro masu sace kuɗin wannan ƙasa. Sai dai shi hafsan hafsoshin tsaron tare Najeriya, Janar Christopher Musa Bulla, yana tabbatar da duniya cewa wajibi dai a lallashi likitoci da ke tsallakewa daga Najeriya zuwa ƙetare Amma da yana da kyau kuma a gaya musu gaskiya cewa ganganci ne ma na gangan ka bar ƙasar ka dan kana ganin ta gaza, ka tsallaka zuwa ƙetare don taimaka wasu ƙasashe. Hafsan hafsoshin sojan Nigerian Christopher Musa yana zazzage wannan jawabi ne a wannan rana ta Litinin lokacin da ya kai ziyara zuwa asibitin headquarter rundunar tsaro ta tare Nigeria Abuja, da ya ce likitocin da ke ficewa daga Nigeria zuwa ƙetare fa ƙasar su suke ƙara tsinkawa, da ya ce gara ka zauna ka fuskanci ƙalubalen cikin gida don taimakawa ƙasar ka maimakon ka tsallake don neman kuɗi wanda kuma zai jawo ka jaza wa ƙasar ka ta koma baya. A gefe guda kuma, tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da aka ce ya yi rufa-rufa sosai lokacin yana gwamnan babban bankin Najeriya, ciki har da buɗe asusu kusan 600 ne ya bulla, yana gaya wa duniya cewa dole ne ya cicibi babban mai binciken nan da Tinubu ya kafa domin kai shi gaban kotu domin ya zuba mai sharrin da ya ce ya ɓata mai suna. Amma dai ji lauyan da ke kare Emefiele na gaya wa duniya cewa suna da hujjoji cewa wannan ɓatanci ne tsantsa, kuma dole ne a karɓo haƙƙi na tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, domin kuwa abin da aka faɗa ba haka abin ya faru ba. Dama dai babban mai bincike na musamman da Tinubun ya kafa domin bincikar abin da ya faru a babban bankin Najeriya ne ya ce ai tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele da mataimakan shirin katakaf suna ji suna gani suka jingina tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda suka dinga bahallatsa, ciki har da maganar ƙarawa kansu albashi da kuɗaɗe kuma da suka ƙara da abubuwa daban-daban da ya ce dole dai a buga bincike.
Da Najeriya da ya jiyo cewa Emefiele da mataimakinsa sun ƙara wa kansa albashi da shugaba Buhari. A lokacin wa'adin baba, baban ma bai sani ba yi hoɗi jam. So dai an yi tarin gamza yana bacci nai, amma a ce kuma gwamnati ma'aikaci ya ƙara wa kai ne albashi gwamnati bata sani ba, kuma a ci gaba da biyan sa. Ai kasan fulogai sun yi ɓarna daɗa, sun nannaɗe baba, ja kawai suka riƙa yi, suna ɗaukan kayan Najeriya a matsayin garaɓasa banza ta faɗi. Shi yasa yanzu ake ta tone-tone ana bankaɗe-bankaɗen jiɗa Najeriya. Tukuna ma dai don an faɗan ja kaya mai shi, baba na bacci kawai tura mara takardu suke yana rattaba hannu. Na Najeriya ce fulogan nan fa sun karmu sun sha mu musalla.
Daga yankin Tudun Wadan karamar kumar Zariyan shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, al'umma daban-daban ne suka ga wani taro lokacin da majalisar ɗan kwara mai shayi da ke layin Wawa Tudun Wada Zaria ta karrama shugaban hukumar kula da addinai ta jihar Kaduna, Honorable Tahir Umar Tahir, sakamakon jajircewa da kuma taimaka al'ummar Tudun Wada da karamar hukumar Zaria da suka ce a gaskiya cancanci yabo. Inda aka ji sakataren majalisar ɗan kwara mai shayin, wato Isiyaku Sule Rinji, da shugaban dattawan majalisar Uba Feri suna bayyana bayanan godiya tare da bayyana dalilin da yasa suka ba da wannan lambar girmama ga Honorable Tahir Umar Tahir ɗin nan take.
Duk ɗan Zaria zai baka wannan testimony ɗin. Maƙotanmu, ka ɗauki zone 1 misali, za su baka wannan testimony ga wanda bai sani bai sani ba. Kuma abin da mai girma Madaki ya faɗa, tunanin mai tafi national level, amma na gaya musu ba za su bashi, saboda duk wanda yake da potential da zai iya riƙewa, da zai bashi headway, to ba zai je kubce mai ba, zai dafe shi saboda shi ya samu success. And ilai abin da ta faru, idan mun lura, siyasar din da ta taso, ta zo wani gaba sai ta tsaya cik, abin ya mai jago. Da taimakon Allah da samun irin suka yi amfani da networks ɗinsu, sai abin ya tashi. Ƙofar da ba ta iya buɗewa aka buɗe, wanda ba a iya dumfara a mai magana aka kira shi kuma ya zo kuma aka yi magana da shi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mu mutanen Tudun Wada, musamman khasatan mu abokan shi, wallahi muna alfahari da shi a ko ina muke, kuma muna fatan alkhairi a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan.
Kowace ita bari dan fassara da Hausa. Wannan lamba ta yabo tana bayani ne akan cewa ganin irin gudunmawa da Tahir da sadaukar da kai da yi ya bayar ga al'ummar Tudun Wada da Tudun Wada gaba ɗayanta da Zaria, shi yasa muka ga ya dace domin mu karrama shi kuma mu nuna mishi mun gode da irin abubuwan da yake. Taƙaice kenan abin da yake ciki.
Shi ma da ya Honorable Baban Lesi ya yi godiya a madadin Honorable Tahir Umar Tahir akan wannan lambar girma. Kamar da shi ma Honorable Tahir Umar Tahir din ya yi godiya a matsayin shi na shugaban ita wannan hukuma ta addinai a jihar Kaduna.
Wannan abu yana tabbatar mana cewa duk wanda ku gan shi a nan, kun ƙara mashi ƙwarin gwiwa ne na yadda kamar uwa ke renon ɗa, Kun ga kun nuna mana cewa tabbas Tahir wallahi ɗanku ne, aminin ku ne, abokin ku ne, kuma abokin zumuntan ku ne. Kaga wannan abin wallahi ba ƙaramin daɗi muka ji. Shi yasa ka ji na ce a ba ma kowa dama yayi magana, domin duk wanda ya tashi zai magana zaka ji na faɗin alheran Tahir, abubuwan da Tahir dai, har ma da satan amsa da ku ba mu a siyasa. Wannan mun ji darakta ce akwai wani shinkafa da ake yi. To kaga a nan wurin kaga ya haska wani abin da yake ɓoye, ko ba haka ba ne? Saboda haka muna godiya. Wallahi tallahi ba zan daɗe da wani dogon magana ba. Tsakanina da Allah, idan ana samun aminai, ana samun mutanen kirki, to waɗannan su ma da wallahi mutanen kirki ne, kuma tabbas sun nuna ƙauna, kuma sun nuna cewa su mutane ne da suka sani. Tsakani da Allah, irin ku muke nema, Allah ya ƙara mana ku a cikin wannan hima. Irin ku muke nema, Allah ya yawaita ku a cikin wannan tafiya na Tahir Tahir.
'Yan majalisar Ɗanƙwara da ke Tudun Wada, sauran 'yan uwana da ke zaune a wannan wuri, musamman ƙarƙashin jagorancin Honorable Baballe da Right Honorable Speaker da ya sauka na Zaria Local Government, Honorable Hashim Wadata, da sauran abokanina. Muna yi ma Allah Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da 'yan uwanmu, yayyunmu, abokananmu da ke wannan majalisa suka ga ya kamata su ba mu wannan yabawa ko namban yabo domin ƙarfafa mana gwiwa. Alal hakika muna godiya ƙwarai da gaske da wannan, kuma ina so in tabbatar muku da cewa abin da wannan majalisa take yi, Allah Ta'ala ne kaɗai zai biya ta, domin Allah Ta'ala ne da kanshi ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa, a yi te ku yi taimakekeniya akan tsoron Allah da kuma abu mai kyau ko abin alheri. Mutane ne suka haɗu, suka haɗa kansu, su zauna su sha shayi, su tattauna matsalolin al'umma, su ba da shawarwari a inda za su iya ba da shawarwari. Wannan gudunmuwa ce mai yawa suke bayarwa ga al'umma.
Honorable Baban Gyalle su da Honorable Tahir Umar Tahir da ke jagorancin hukumar nan ta kula da addinai a jihar Kaduna kenan. Lokacin da Masar ɗan kwara mai shayi da ke layin wawa a Tudun Wadan Zaria ta kira wani taro domin karrama Honorable Tahir Umar Tahir da ta ce a gaskiyar magana ya jajirce kuma yana taimakawa al'ummar shi.
To sai dai a ci gaba da bikin Kirsimatin da ke gudana, jam'iyyar Labour Party da na takarar ta Peter Obi da dai suka gamgame suna fitar da sanarwa na ta al'ummar Kirista bikin Kirsimatin, da ma dai tabbatar da al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar Labour Party tana jin raɗaɗi na hali da yanayi da 'yan Najeriya suke ciki, amma dai kar zuciya ta raunana cewa abubuwa za su yi sati a Najeriya. Labour Party ta ce na kasa da shugabanci ne sababa hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki. Amma dai idan ana tura 'yan Najeriya za su sami yanayi da za su dara a nan gaba. Shi ma dai an ji malam addinin Kirista Father Martin Kuka a saƙon shi yana faɗi wa shugaba Tinubu cewa ya dai kamata ya gane cewa Allah buwai gagara misali da ma da 'yan Najeriya ba za su yafe mar ba ma damar bai dukkanin mai yiwuwa na tada komaɗar wannan ƙasa ba. To sai dai daga yankin gaja-gajan karamar hukumar Kubau, al'ummar gaja-gaja na dai suka fito cincirin do suna koka gwamnan Malam Dr. Uba Sani cewa ana fa yunkurin ƙwace musu gonaki kaka da kakannin da suka ce tun lokacin tsohon gwamna fa aka tabbatar musu da cewa ba daga gwamnati waɗannan mutane suke ba, amma suke tada musu da hankali. Da su dai Malam Dr. Uba Sani ya shigo ciki domin taimaka musu. Da farko dai sai da wuri ya hau nan da batutuwa suka ki sauraro a sa'ilin da al'ummar ke nuna cewa sai dai fa a yi wace za a yi ganin yadda ake nema a ƙwace musu halaliyarsu.
Kuma wannan barazana da ake nema a yi da rayuwa, to ba fa za mu yarda ba. Yawa, saboda muna son gwamnati ta shiga cikin wannan shiri ne. Idan ba ta shiga ba, suna zuwa mana da makamai. Idan mu fito da nan fa abin ba zai
Wallahi akwai matsala ba in dai gwamnati ba ta shiga ba, wallahi akwai matsala. Wallahi ba za a raba mu ba.
A dinga kullum a dinga samu.
Muna sama da shekara 50 da wani abu da karan guri, a zo a ce za a karɓa mana, gaskiya ba zai yi ba. Wallahi akwai matsala a cikin wani abu. Ba mu samu saƙon komai ba, ba wani sai dai barazana kawai da aka zo mana. Gwamnati ba ta zo ta ce mana komai ba, a zalunci ne kawai. In ban da zalunci, ya za a yi a zo a ce za a karɓa mana wuri sama da shekara 50?
To sai dai daga bisani bayan wuri ya natsa ne muka nemi jin ta bakin wasu al'ummar gaja-gajan Da ke karamar hukumar Kubau, inda suka yi ƙarin haske akan yadda ake nema a cutar da su na ƙwace musu gonakansu da suka ce gwamnan Malam Dr. Uba Sani ya taimaka musu.
Sunana Yahaya Lawal Ancau. To, abin da yake tafi da ni bisa ga wani barazana ne da muke fuskantar shi na gonakinmu a Gaja-Gaja. Da farko dai, kamar yadda abokan manoma 'yan uwana su yi bayani a bayana da mai girma mai anguwanmu, zan ɗora ne akan abin da su yi. Mu dai mun taso ne tun iyayenmu muga suna noma a wuraren nan na gwamnati, mun sani. To amma rana tsaka sai wasu mutane suka zo suke mana barazana da guraren nan cewan za a karɓe a ba kamfani. To har kullun hankalinmu baya zaune a wuri ɗaya. To abu mafi tashin hankali ma shine duk lokacin da su zo wurin nan suna zuwa mana da wasu mutane yan ƙato da gora da bindigu, suna mana barazana da rayuwarmu. Ba mu taɓa kula su ba. Mu abin da muke so, mu masu biyayya ne ga gwamnatin jihar nan, kuma gwargwadon iko duk abin da gwamnati ta samu akan tsarin shine muke bi tun daga lokacin da fara aiki a gurin nan zuwa yau. Mu wannan abu, abin da muke so mu sani shine mu a matsayin mu na masu noma a gurin nan da takardu a hannunmu na revenue, muna zama da malaman gona, amma wannan magana ba su taba zuwa mana da shi a rubuce cewa gashi daga gwamnati ne ba. Kuma su ɗinnan gwamnatin nan ne muke biya rabanan nan, duk ka'idojin su bisa ga muna bi, muna yin biyayya da duk ka'idojin da su muna da shi. To kawai muna gani ne kawai ana zuwa sai a zo aka fashe da anan, aka fashe da anan, a zo da masu bindigu su dinga zuwa suna barazana da rayuwarmu. To mu kuma wannan gwamnati mai adalci ne, kuma wurin nan muna zaune lafiya a wurin nan. Karɓa gurin nan kuma, to ita gwamnati abin da take buƙata a zauna lafiya ne. Al'umman nan na gwamnatin nan ne, gurin nan na gwamnatin nan ne. To koken mu ga gwamnatin nan shine idan a ƙwace gurin nan aka ba wa mutum ɗaya, to ƙarshe dai ta'addancin nan da muke gudu muke ganin shi a wani guri shi zai dawo mana nan, tunda mutane za su rasa aiki, ayyukan yi. Kuma daga lokacin da a ce mutane su rasa ayyukan yi, kaga sai barna ya shigo. To shine muke so gwamnati duba kuma ta tausaya ma al'umman nan. To wannan barazana da muke ciki da wannan tada mana da hankali da ake yi, gwamnatin nan mu nata ne kuma ƙasar nan nata ne. To ta taimake mu bisa ga taimakon ta, dama mai taimakon ne gwamnatin. To muna son gwamnan nan ya dubi koken nan namu, wannan barazana da muke ciki, don Allah don Annabi ya tsayar mana da shi.
Shin akwai wani saƙon da kuka samu da gwamnati cewa za a amshi wurinku?
Mu ba mu samu wani sako daga gwamnati ba, saƙon da muka samu daga gwamnati na cewa za a amshi wuraren nan. Kuma wannan shine abin da yake tada mana da hankali, saboda gwamna a gaban mu Malam Nasir Rufa'i yayi bayanin nan kamar yadda mai anguwan mu yayi bayani da Alhaji Nura yayi bayanin nan a gaban mu ne, mun ji sun ce iya wancan yanki da ɗiba na kamfanin can shine iya gun, amma sauran guri har Malam Nasir ya ce ma duk wani wanda ya zo ya shigo mana gurin nan to mu je mu kai shi gurin hukuma. Duka a gaban mu ne aka zauna aka aje bayanan nan. To kuma wannan abu yana taso mana, suna mana barazana ba ɗan kankani ba, za a zo da mutane da bindigu kamar za a yi. Na farko dai, kamar yadda su yi bayanin nan, mu dukan mu nan musulmai ne kuma masu imani, mun dogara ga Allah da farko kenan. Sannan kuma dai muna ƙara kai kokenmu da gwamnan nan, don mun dogara ga Allah, mun dogara gare shi, ya duba halin da muke ciki ya cece mu. Wannan kangi da ake nema a saka mu da wannan masifin da za su tunkaro mu a nan wurin, kaga nan area mu nan Kubau Local Government nan gurin da kake ganin shi, to rasa wannan dajin, to rasa wani yanki ne na Kubau Local Government ɗin nan, saboda gwamnati ta wakiltar al'umma ne. Idan aka ce ba al'umma kuma, to za a wakilci waye? Sannan kuma yanzu idan aka ce an ƙwace guraren nan a hannun mutanen nan, to su za su zauna ne a wurin? Idan ya zama al'umma sun ba su zauna a wurin ba, to ina ci gaban da gwamnati za ta yi da wurin? Na farko dai gurin nan ba fa daji ba ne, ina son duk wanda yake da isan wannan tsantsan gonaki ne na mutane. Su sari dajin nan, sun an yi bayanan nan an yi shi, su suka sari gurin nan suke aikatawa, da mai gona da wanda ba shi da gona. Allah ne ya san adadin miliyoyin mutanen da suke amfana da gurin, gwamnati kuma take amfana da shi. To a shirye muke, mu gwamna muke jira mu ji daga gare shi. Duk irin tsarin da ya zo mana da shi za mu karɓa gwargwadon hali, tunda mun san gwamnan nan mai adalci ne gwargwadon hali mun sani.
Sunana Sani Aliyu Gaja-Gaja. Muna so mu sanar da gwamnati, musamman ma shi shugaban wannan a jiha tamu na Kaduna, shine mai girma gwamna Uba Sani. Idan ma ya sani ya sani, in kuma bai sani ba, muna kai kukanmu ga 'yan jaridu su kai kukanmu zuwa ga kunnen gwamna. Muna da wakilai na gwamnati kamar 'yan majalisu na jiha, kamar na tarayya, duk waɗannan akwai takardunmu na koke zuwa gare su, amma ba mu sani ba shin koken nan ya je kunnen gwamna bai je ba, shine ba mu sani ba. Saboda haka muke kira ga gwamna mai adalci shine Uba Sani. Wannan yanki namu.
Da ake magana yanzu, kamar yadda al'ummu suka wuce yanzu nan suka yi bayani a kai, a wancan zamani kamar shekara kusan 7 zuwa 10 da ta wuce baya, masu yunkurin zuwa wannan waje, idan an ce su zo wannan waje, wallahi ba mai zuwa wannan waje. Hatta malaman dajin nan da suke karɓar rabano, masu unguwanninmu suke kuri suke shiga wannan daji suke karɓar rabano, amma ba malamin dajin da zai iya shiga wannan waje a wancan zamani. Amma da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, a bayan Allah suka haɗa kai da dukkan ƙabilunmu da fulaninmu gaba ɗaya, aka yi kundin bala, aka shiga dajin nan, aka kori 'yan ta'addan nan. Yanzu dai a taƙaice sai tarihi. A waɗannan bayan Allah a yanzu babu su. Da ku al'umma wannan gari na garin Gaja-Gaja, idan sun yi noman ma, waɗannan bayan Allah sukan cinye. Idan kuma abin da i saura da bazara zuwa kaka kenan, waso so ake da waɗannan bayan Allah suna ɗiba, mu mutanen Gaja-Gaja muna ɗiba. Amma al'amarin Allah yanzu sai tarihi. Yanzu da zaka shiga wannan cikin daji misalin ƙarfe 3 na dare, kai in zaka kwana a cikin wannan daji, wallahi a yanzu baka da wata matsala. Kuma amfanin gonarka dan ka yanke ko ka girbe ko ka cashe, zai kai kwanaki a cikin wannan daji, baka da matsala. Hatta abin hawanka da zaka shiga wannan waje baka da matsala. A wancan zamani kyakkyawar riga in har kana sa ta kana shiga wannan daji, wallahi sai an ɗauke ka. Saboda haka a wannan lokaci 'yan Gaja-Gaja suna nan suna ta bakin ƙoƙari da waɗannan al'ummu na garin Fambeguwa da waɗannan al'ummu na garin Ancau. Saboda haka ake shiga dajin nan ake noma a wannan tsari. To amma duk da haka, abin mamaki, sai gashi rana tsaka a mun zo mun ga wasu bayan Allah sun zo da ma'aikatu, sun zo da ainihin ma'aikata, sun zo za a gwada wannan waje. Ko da yake a kwanakin baya akwai rahotannin da aka yi, akwai maganganun da aka yi, an kira jama'ar wannan waje a je sakatariya a tantauna. Ba shakka an tattauna akan maganar wannan waje, amma abin mamaki maganganun da aka yi da shi kansa ciyaman da sauran jama'o'in da aka yi magana da jami'an tsaro da hakimanmu, abin ya saba kamar yadda aka tsara abin. Domin farkon maganar an ce ƙarshen Kubau ne, ƙarshen Kubau, tsakanin Lere da Kubau, nan ne za a ɗan ɗebi wani waje 'yan ekoki. Amma abin mamaki sai gashi sun shigo cikin garin Gaja-Gaja, sun zo sun nemi tashin hankali, amma Allah Ta'ala ya takaita. A yanzu da ake da sun shiga cikin gonakai sun yi wannan au. Amma matasanmu, Allah Ta'ala ya sa masu unguwanninmu da ainihin shugabanni sun shiga cikin wannan harka, babu wannan ije wannan waje ce musu uffa, kuma sun gama aikinsu, sun gama awonsu, sun fita. To abin da muke so, koken da muke so mu sanar da sauran shugabanni waɗanda abin ya cancanta, muke son abin ya je hannunsu ko kuma ya je kunnensu, kamar sarakunanmu, kamar shi mai girma Sanata Uba Sani. Saboda haka do Allah muna son ya ceci jama'ar wannan yanki. Miliyoyin mutane ne a wannan waje masu zuwa su ci abinci, banda ma mu da muke wannan yanki. Kuma idan ana maganar wannan waje, duk wanda za a bai wannan waje ya je ya duba akwai wani sauran daji a cikin wannan waje. Sama da shekara 30 gun gonakai ne, ya zama gona. Amma mafiya yawa shi duk wanda za a bai sai a ce an bashi ne a matsayin daji. An ɗauko hoton gun an nuna masa, an ce daji ne. To gun nan ba daji ba ne. Saboda haka shugabanni su sani, idan lalle aka ce an ƙwace wa talakawa wannan waje, akwai wanda ya mallaki akalla yana da jama'a sama da mutum 30, wani 40, wani 50, aka ce yau inda zai dan noma babu shi. A duk da hakan fa gun fa babu, sai an fita wani yanki kamar nan Lere Local Government din sai an shiga, kamar Kauru Local Government, duk jama'a mu suna shiga suna noma. To kuma sai aka ce wannan waje dan inda ka samu din kake biyan rabano kake cin abinci, an samu wasu bayan Allah an zo an mallaka musu wannan waje, akalla kamfani guda biyu, kamfani guda uku. To kaga wannan akwai abin takaici a ce mutum uku an ƙwace wa sama da mutum miliyoyi masu cin abinci a wannan waje. To dan Allah muna roƙo ga Uba Sani ya taimaka ya mana adalci, ya kwato mana wannan waje ko kuma ya dakatar da wannan aiki, ya tausaya wa talakawan wannan yanki.
Wasu daga cikin al'ummomin yankin Gaja-Gajan karamar hukumar Kubau kenan suke mika kokon barasu ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani da suka ce ya taimaka musu domin gonakin su ne wasu mutane kiri da muzu suke neman ganin sun cutar da su da anshe gonakan da to su dai ba fa za su lamunci wannan ba.
Da karamar hukumar Zariyan shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, tsohon ɗan takarar masokilan tarayyar Najeriya zaɓen da ya gabata, kuma tsohon ɗan masar dokokin jihar Kaduna, Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau ne ya tattara wani taron rabawa Kiristoci Kuɗaɗe domin yin hidimar bikin Kirsimeti, sannan ya tallafa wasu al'ummar yankin shi da suka samu aikin civil defense domin ganin sun samu kuɗin su ɗinka kayan aikin nan take, wanda wannan nema ya sa wasu daga cikin Kiristocin da kuma 'yan civil defense suka ce suna godiya.
Sunana Malama Theresa John Jatau daga Wusasa. Taro ne mun zo mu gan shi wakili, ya yi kira da mu zo ne domin ya yi mana abin alheri, domin ya san da cewa muna da hidima na Kirsimeti. Gaskiya na cike da farin ciki domin shi wakili mutumin ne wanda ba kamansa, mutumi ne mai son tafiya tare da jama'a, wanda kuma ko kai waye ne shi zuciyan shi a sake yake. Kuma fatanmu da addu'a kullum shine takarar da ya ci a kwanaki har da bai samu ba, mu dai har yanzu mu magoyan bayan sa mun ba da gaskiya nan gaba Ubangiji Allah zai masa, kuma ba za mu ja baya mu bar shi ba.
Sunana Moses Peter daga Angon Mangu da Kaci. Yanzu ana taro ne, Suleiman Wakili ne ya tara mu, ya kira mu, ya yi mana happy Christmas. A wallahi na ji daɗi. Sannan haka ina taya shi murna, nan gaba ma ina roƙon Allah ya sa ya sake fitowa, duk abin da yake da mana goyon bayan shi. Ni daga Angon Mangu da Kaci. Ni dama can ni ba dan siyasa ba ne, amma saboda shi kawai na shiga siyasa dumu dumu, ga kaya na shi ma a jikina. Saboda haka ina son shi ne kawai, ina ƙaunar shi.
Sunana Joseph John daga Wusasa, ni ne youth leader na Wusasa. Ta ji daɗi saboda zan ce ya ɗan kwana biyu da muka sadu da shi tun lokacin siyasa, amma dai muna waya yana gaishe mu wata rana, amma yau sai kira mu muka sadu ido da ido. Shine ya ce bari ya ɗan bamu wani abu, saboda mu mun sha kamar irin 3,000 ne, 4,000, sai muka ga ai kuɗin da nauyi, amma na ga ya kusa ya gama aljihu. To muna godiya gaskiya, Allah ya saka mai da alheri, kuma fata muke next time in Allah ya so ya da dumu dumu muna bayan shi.
Sunana Zubairu Aminu Salo, ina zaune a nan Rimin Kambari da ke Zaria City. Abin da ya kawo mu nan wajen, mun zo wajen Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wato wakilin birni da kewaye. Mun tattaru mun gabatar da kanmu a wajen shi, mun zo don mu nuna godiyanmu da farin cikinmu da jin daɗinmu. Alhamdulillahi, kuma Allah ya sa abin da muka buƙata mai girma wakilin birni ya yi mana taimako da ya yi na gudunmuwa da ya ba da, shi ma nashi na kuɗin uniform da aka nema a wajenmu 45,000, saboda mu ne wanda Allah ya sa muka samu aikin Nigerian Security and Civil Defense Corps, wato dukan muna zaune ne a nan cikin Zaria. Shine muka haɗa kan muka zo muka same shi, muka kawo mai kokenmu, kuma ba tare da wani dogon bincike ba, nan take ya duba bukatunmu, ya mana abin da ya dace. Shine muka zo muka yi gangami, muka haɗo kanmu gaba ɗaya, muka zo don mu nuna godiyanmu da farin ciki da jin daɗi. To wanda zai ma wannan abin a wannan lokacin, gaskiya masoyinka ne. Mu 15 ne, dan iyayenmu ma sun ji daɗi sosai saboda halin da ake ciki a wannan lokaci. Wasu daga cikinmu sun biya rabi, wasu daga cikinmu kuma basu iya biya ba, amma muka zo muka kawo kokenmu, ya lissafa adadin abin da ake bin mu ba tare da gajiyawa ko kasawa ba, ya nuna ƙarfin shi da jajircewan shi don ya faranta mana, ya nuna mana cewa shi namu ne. Mu alhamdulillah mun ji daɗin abin da ya yi don ya nuna mana mu nashi ne.
To ko me tsohon na masar dokokin jihar Kaduna da ya taka takarar masokilan tare Najeriya, Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau, zai ce?
Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na gayyato su, domin wayannan mutane abokanan zamanmu ne, yan uwanmu ne, kuma mu kamar mu da muke siyasa muna zuwa wurinsu muna neman taimakonsu, kuma suna taimaka mana. Kamar na yi takarar na majalisar tarayya kakan zaɓe da ya gabata, kuma ɗaya daga cikin inda yake da yawan Kiristoci a Zaria shine Kufena Ward, ɓarayin Wusasa da sauransu, sai kuma akwai yankin Dambo, ɓangaren Mangu da sauransu, da Dutsen Abba ma akwai su. To sai muka ga cewa ya kamata, tun da mutanen nan muna tare da su, muna zaman lafiya da su, muna cuɗanya da su, muna hudodi da su, to lokaci ne nasu na farin ciki, mu ma ya kamata mu taya mu sa hannunmu a cikin wurin nuna musu muna tare din. To shine muka kira su, muka samu dan abun masarufi wanda za su je su yi amfani da shi wurin gudanar da bikin Kirsimetin, muka ba su. Kafin ma mu kira su nan, na yi tattaki na tafi can Wusasa, inda na je na samu Reverend Father Cletus a nan cocin su, wanda shine shugaban kan ma na Zaria. Shi ma na je na gaishe shi, muka kai mishi dan abin masarufin da ba zai gagara ba. Wannan shine kuma shi addinin Musulunci irin tarbiyyar da ya mana kenan na zamantakewa ga mutane, saboda wasu rashin sani yasa za ka ga su rinka maganganu marasa kyau.
Tsohon ɗan takarar masokilan tarayyar Najeriya, Honorable Suleiman Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau kenan. Lokacin da yake kan haske game da tallafin da yawa Kiristoci don bikin Kirsimeti da kuma taimakon tallafawa sabbin ma'aikatan civil defense don su samu kayan aiki ba ta da matsala ba.
Matsalar kuma ta targaɗen tattalin arziki ta sa kuka ji mun fara bibiyar masana tattalin arziki akan targaɗen turguɗar tattalin arziki a wannan ƙasa. Dr. Ismail Muhammad Ancau malami ne a kwalejin kimiyyar fasaha ta tare Najeriya ko masanin tattalin arzikin da ya fara mana fashin baki akan manya-manyan ginshiƙan dalilan da suka kawo targaɗen tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa. Kuma ya ci gaba da ƙarin haske akan manya-manyan matsaloli da kuma irin halin kuncin da ake ganin ana ciki a wannan ƙasa.
Duk da kaka ake ciki yanzu, amma gashi nan al'umma abincin bai wadata ba, duk da waɗansu ba su daɗe da kawo ma amfanin gonarsu gida ba, irin su masara da su dawa ɗin da su wake, amma duk da haka sauƙin kusan za a ce bai samu ba, saboda al'umma ba su da kuɗin. Ga hauhawar farashin nan da ana ce kashi 27 na hauhawar farashi, kashi 27 da ɗigo uku za ka kashi 28 da ɗoriya. To kaga abin da dama World Bank suke magana cewa zuwa ƙarshen shekara hauhawar farashi zai kai kashi 30, to yana nuna cewa zai kai haka, saboda wannan kashi 28 ɗin da ɗigo bakwai ba na wai wannan Disamban ba ne ba, na ina jin watan da ya wuce ne ko kuma ma wancan. To kaga wannan ya sa al'umma suna cikin, in ka ta asibiti in ka je ka ga mutum shi bai ci abincin ya ƙoshi ba, gashi nan cikin yanayi, ga kuma magana magani, maganin ma mutane ba sa iya saye. Ka ga mace ta baka tausayi, amma ba yadda za a yi kai ma wani lokacin za ka yi taimakon, lokacin kuma ba yadda za ka yi, sai dai ka zuba mata ido ka tausaya mata kawai. Ga wannan rashin tsaron nan, musamman ɓangaren arewa maso yamma, wannan bandit din masu satan mutane sun addabi mutane, sun hana su noma wajen Zamfara ɗin, wajen Sokoto noman baya yiwuwa. Kafin su fara noman ma wurin sai sun ba da haraji, in suka zo noman sai sun ba da haraji, in suka zo kwashe amfanin gonan sai sun ba da haraji. Wani gurin ma yan bindigan ma konawa suke yi. Al'umman sun rasa yadda za su yi, waɗansu sai dai su zo nan wuraren kaga suna bara wuraren Kaduna ɗin nan, tunda nan ake ganin kamar da ɗan dama dama suna bara. Su kuma nan su kansu ma wahalar da yake kansu wanda suke birane na Kaduna ɗin abin ya ishe su. Gashi nan da sauran birane da haka zaka dinga ganin su suna ta bara saboda wannan rashin tsaron. Ba a magana ma kudu maso arewa maso gabas wajen su Maiduguri kenan da su Yobe da sauransu. Al'umma sun daɗe suna cikin wannan bala'i din, banda da Allah ya taimaka an samu gwamna da yake ƙoƙarin taimakawa, amma da yawan su kasuwancin su har guje ba sa iya harkar noman, duk wahala ya riga ya yi tsananin wannan damun su. Sannan ga ko canjin kuɗin da aka yi, a sanadiyan canjin kuɗin nan ana maganar cewa an yi asaran wajen triliyon 20, wannan abin ya shafi al'umma da yawa, ya karya musu harkar kasuwanci. So wannan ma ya ƙara taimakawa wajen wahalhalu da wajen tsananin rayuwa da 'yan Najeriya suke fama da cin hanci da rashawa. Nan shi ma irin tsarin tsananin sabon da ake yi, satan kuɗin da ake yi, ya sa al'umma sun shiga cikin wani hali. Kuɗaɗen da ake warewa da ya kamata a tallafa musu, sai in ma gwamnatin ta ce ga kuɗin da za a tallafa, cin hanci da rashawa nan sai ka ga ya zama matsala. So wannan abubuwan gashi nan sun dami al'umma.
Masanin tattalin arziki kuma malami a kwalejin kimiyyar fasaha ta tare Najeriya to Kadpoly da ke garin Kaduna, Dr. Ismail Muhammad Ancau kenan. Lokacin da yake ci gaba da lirabi game da matsalolin da suka matse Najeriya aka samu matsala ta targaɗen tattalin arziki da ya ce dai akwai buƙatar a ɗauki matakai.
To sai dai a gefe guda ci gaba da sukan lamirin gwamnatin Fubara na Rivers da ake na cewa ya nuna lokacin sanya hannu akan yarjejeniya da shugaba Tinubu ya jagoranta. Da cikin yarjejeniyar mafasa bakin lamuran da ya shafi mulki suke ganin cewa an riga an gaggabje mar kafa ne da sun Fubaran ya bara. Yana tabbatar da cewa a farfamar baki domin dai magana fa na zahiri wannan yarjejeniya ya sanya hannu akan ta ne da farar zuciya, kuma ba kamar da 'yan Najeriya ke ɗaukar cewa an yi mar danna danna ba. A'a, sulhu aka yi kuma ya yarda da sulhunan, sannan zai tabbatar da ganin cewa duk abin da aka sharɗanta a sulhunan ya aminta da shi.
Daga dagar dargar dadimar shugaban ƙasa Tinubu akan irin halin kuncin rayuwar da 'yan Najeriya ke ciki kuwa, ɗaya daga cikin fitattun malama addinin Kirista tare Najeriya, Rabaran Matu Hassan Kuka ne ya bulle na kuka a madadin 'yan Najeriya akan irin halin kuncin rayuwar da suka tsinci kai a ciki, tare gaya wa shugaban ƙasa Tinubu cewa babu dalilin da shi Tinubu zai rinka kokawa akan irin halin da ya tsinci Najeriya a ciki, domin a cewar Kuka, ai Tinubu ya daɗe yana ta ƙoƙarin ganin ya ƙwaƙuli shugabanci a Najeriya. Na cewar Kuka, sama da shekaru 10 da suka shafe baya, Tinubu ya dinga shimfiɗa shimfiɗar ganin ya shige fada shugaban ƙasa a matsayin shugaban ƙasa. A saboda haka Rabaran Kuka ya ce ya kamata ne kawai Tinubu ya dinga murgino sauye-sauye a Najeriya, ta yadda 'yan Najeriya za su yi alasan barkan, da ya ce wannan kuma lokaci ne na neman sauyi a Najeriya, ba lokaci ne na kokawa a halin da aka tsinci Najeriya a ciki ba. Rabaran Kukan da ya aike da wani dogon sako na bikin Kirsimetin da ya fitar a wannan rana, ya ce ya zama wajibi a gaya wa Tinubu cewa Najeriya na cikin halin ha'ula'i kuma rayuwa ta yi tsanani matuƙa yanzu. A saboda haka ya ce tunda Tinubun ya san dalilin da ya sa ya makalkale sai ya zama shugaban Najeriya, to wajibi ya fitar da tsare-tsaren tsame 'yan Najeriya daga dukkanin damuwa domin suna cikin.
Cikin halin kunci. Yana mai cewa da kanka ne ka miƙa ƙoƙon bara ga 'yan Najeriya cewa su yi wa Allah su zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa, kuma suka amince. A saboda haka wajibi ka tashi tsaye domin tabbatar da ka tunkuɗe musu dukkanin damuwa. Dama dai an ji shahararren marubucin nan kuma malami Farfesa Wole Soyinka na sanar da duniya cewa shi fa ya sha mamaki, domin tun shekaru 5 da suka wuce baya ya taɓa kai ziyara ta bazata zuwa gurin shugaban ƙasa Tinubu, ya gaya mai a lokacin ya san yana son zama shugaban ƙasa, cewa yi wa Allah ya yi haƙuri da maganar taka takarar shugaban ƙasa. Na cewar Soyinka, a wancan lokaci kawai cikin sirri ya samu Bola Tinubu ya gaya mai cewa da kai da Atiku Abubakar fa shekaru sun fara shurawa, saboda haka ku haƙura da maganar takarar shugaban ƙasa, ku koma gefe yara su taka. Amma a cewar Wole Soyinka, Tinubun kawai tun kuɗe wannan shawara ya taka takarar shugaban ƙasa. Na cewar Soyinkan da ya kai ziyara wannan rana zuwa gidan Tinubu a birnin Eko, ya ce na kawo ziyara ne in kalli Tinubu a matsayin wanda na bai shawarar kai ya takarar shugaban ƙasa ya shure ta. To yanzu ya zama shugaban ƙasa, in kalle shi in ga ya yake ciki yanzu, sannan tabbatar da wani hali yake ciki yanzu bayan tun kuɗe shawara ta taka takarar shugaban ƙasa. Na kuma kai wani jadawali na jerin shawarar da na shimfiɗa mai cewa ya sani shi da matan suna da ƙalubale, kuma dole ne su yi ƙoƙarin ganin sun kwakule matsalolin wannan ƙasa. Sai da ya game da ta taɓurza da taɓarrako a cikin jihar Rivers game da tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike da kuma gwamna mai ci Fubara kuwa. Tsohon na hannun daman tsohon shugaban ƙasa Jonathan, wato Edwin Clark, aka hanga ya bulla yana ɓararraka wuta ga Nyesom Wike da ya ce ba shi da godiyar Allah kuma butuli ne, kowa ya sani a wannan ƙasa. Edwin Clark ya ce a gaya wa duniya gaskiya, Nyesom Wike fa ɗan tasha ne can a baya, kuma daga baya zo ya zama lauyan da yake samun na cin abinci. Ana zaune kawai tsohon gwamnan jihar Rivers Peter Odili ya kamo shi ya ba shugaban karamar hukuma. Daga nan Jonathan ya jajibo shi ya ba shi minista a Nigeria. Kafin ka ce wani abu aka zo aka kakaba shi ya zama gwamna a jihar Rivers. Da Edwin Clark ya ce sai gashi kawai yayi butulci hatta na ga tsohon shugaban kasa Jonathan da matar Dame Patience, da daga baya tun kuɗe su gefe guda. Yanzu kuma gashi ya zo yana cimimiye jihar ta Rivers bayan ya zama minista a Nigeria. Da Edwin Clark ya ce ai munafunci ne ma mutum ya raba kafa. Kana ɗan ɗan cikin jam'iyyar PDP da ka so ka taka mata takarar shugaban kasa, kuma ka shige cikin gwamnatin APC kana ƙoƙarin ganin ka dama ruwa. Da Edwin Clark ya ce idan za a yi tone-tone dole a gaya wa duniya gaskiya cewa an yasa muke fa babban butuli ne da ba shi da aiki, sai na lalata ci gaban da al'umma suke nema, a saboda haka ko da ya taka sannu ko kuma a ci gaba da bikin tona mai asiri don duk duniya ta san halin da ake ciki. To sai dai mu da yake tsakaninmu da masu sauraro babu wani tone-tone sai zaman lafiya. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Ismaila na Riga domin ya karanto saƙon ka aiki mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, "Salam an ce ka ce, don Allah ku gaya wa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗɗa da lokacin shugabannin ƙananan hukumomi ya ƙare, ya kamata dai ya cire su kawai don ba su da wani amfani." Sako daga baban gida mai layu Funtuwa. Saƙonmu na gaba kuwa ya ce, "Salam, Allah ka kawo mana wanda zai rufe mana makarantar mu ta Islamiyya ta garin Nasarawan Doya." Sako daga Balarabe mai shayi Nasarawan Doya. Shi kuwa Bulus M Hassan Kauru cewa yayi, "An ce ka ce ku faɗawa sojojin Nijar siyar da ƙwallon mangwaro dai su huta da kuda, ma'ana su saki shugaban ƙasa Bazoum." Haka shi ma mai wannan sako ya ce, "Salam Sardaunan Badarawa, mun riga mun gane neman kuɗi da ya kawo ka ba kishin ƙasa ba." Sako daga Musa Katogi Tafoki. Yayin da Sale mai shinkafa unguwar Migiwa ya ce, "Salaman ce ka ce, EFCC muna nan muna jira akan waɗanda Buhari ya bawa amana suka ci." To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murabin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murabin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 1250 ne dindin. Ga dukkanin masu muzuran matse murabin iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su ana arziki babu kiran yanku da gida ba tsigo su da kan murabin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan murabin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Mamar Sagir da Ahmad Ali Stan Pambego ɗauki da aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa shirin lukukun da lakwalli marciya tiyan daman karan tsiya hauro biya.
Ta kundume mai tumbon hauro na Mallam Bukar da Rabai Bakwankwashi na Marmara. Sai kada ka yi aiki a gawa gari ya waya. Zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin ugwawa ya bar shugaba a zurwa jabbolan dina baya ya yi musu kataɓaya. Sai kuma dubun bibiya da daɗi shirin bagwai ba inda raya karyayya. Kuta daga muɗigayya nasirwa jabbolan dina baya guya afir kamar kuna da mangaran hauro biyan nana. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.